أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya Sheikh Tijani radiyallahu anhu, masoya Sheikh Ibrahim, muna ce junanmu murna da maimaituwar wannan rana mai albarka, ranar da aka haifi Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi. Hakika dukkanin wani batijjani, dukkanin wani ɗan faidar Shehu yana mai tuna alkhairin wannan rana da kuma sabunta godiya ga Allah da samuwar alkhairin da ya sauka irin wannan rana. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samu a cikin tawaga ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A wannan munasaba ta sanya nake so za mu ɗanyi tsokaci da tunatar da 'yan uwanmu akan fadala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana na samuwan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda zai za mu ɗan gabatar da ɗan takaitaccen tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma darasin da ya kamata al'ummar musulmi su ɗauka daga rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A wannan ɗan takaitaccen jawabi da za mu yi akan tarihin rayuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, muna tare da ɗan uwa Sayyid Sheikh Suleiman, wanda zai gabatar mana da abin da zai gabatar mana da shi, kafin daga baya mu ma kuma ni ma in ɗan gabatar da ɗan abin da zan gabatar na ɗan ta'aliki akan abin da zai gabatar mana. Maulana, bismillah. To, bismillah Maulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحابته والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa, muna cike da farin ciki da wannan lokaci mai albarka, da wannan rana mai ɗimbin albarka, rana na haihuwan maulanmu Kutul Maktum Sheikh Ahmad bin Muhammad Attijani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda wannan munasaba za mu duba mu gani a cikin ƙasa'id wanda maulanmu Sheikhul Islam, maulanmu Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu, cikin ƙasa'id da ya yi na yaban Shehu Tijani, za mu karanta don neman albarka da wannan ƙasa'id din da addu'o'i kuma da ya yi a ciki, don mu samu madadi da yake cikin wannan ƙasa'id insha Allahul Karim. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa: inni bi madhika ashdu innahu nusuqu fa innaka al-khatmu wal makhtumu wal maliku kutimta fi hadaratil haqqi laysa siwal muhtari yadrika la insun wala malaku lakin tajallaita lil akwani jumlatiha iz anta anta wa minka al fulku wal falaku اهد العبيد صراطا يستقيم به فإن برهام هذا عزه النسق قد استخذت هوى نفسي إله لذا دللت أي ضلال دلت الحبك قصوى مرام احتضاء درني جفني أنام منه جفون والهوى لقق من لي برد جماه عن غوايتها من لي بتحويلها لي ليل الغسق أميل نحو سليمة تارة ولسعدى Taratan ولليلى إن ذا عفق. منايا أن تقلب الأسواء جملتها محاسنا بسوى ذا ليس لي درك. والله لو كان ذا فت القرون معا كم قد جنيت نباتي فيه مشتبك. أزكى الصلاة وتسليم على سندي والآل والصحب دعبا ساقها الملك. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa kuma a wani ƙasidarsa kuma na yabon Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ƙasida ce sananniya a wurin masoya Shehu Tijjani kuma da masoya Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Yana cewa: نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها خطوب بالكرامات. نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها خطوب بالكرامات. لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات. ختم الولاية سلطان الولاية باب الولاية مفتاح الولايات. لذاك همت غراما من مودته تعتادني زفرات كل أوقات. أقسمت بالطور أن الشيخ يحملني ما دك عنه حنين كالغبارات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو لأصل للوجودات. خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو لأصل للوجودات. مبرق البرق مرعيد الرعود وممطير المزون ومنقاذ البريات. تلك المكارم لا كعبان من لبن، تلك الوراثة من عالى الأرومات. هذا ابن فاطمة فرع النبوة هذا أحمد الختم معطي للمقامات. هذا ابن فاطمة فرع النبوة هذا أحمد الختم معطي للمقامات. هذا الذي منه أرجو كل آونة نيل الفتوح وتسهيل المرامات. أزكى الصلاة وتسليمي على سندي والآل والصحب شهب للخليقات حق قدره ومقداره العظيم.
Alhamdulillah. Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a gurguje, kamar yadda aka sani, sharifi ne, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda nasabar shi tana tuƙewa ga Sayyidina Alhassan ɗan Sayyidatuna Fatima, diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, dukkan ashraf, musamman Larabawa daga cikin sharifai, ba abin da suke kiyayewa kamar nasaba. Duk wanda aka haifa, to za a ɗora nasabar cewa shi ne wane a cikin silsilarsu na shajararsu na nasaba. Daman suna da silsila da suke ɗorawa daga wane ya haifi su wane da wane da wane, shi ma wane ya haifa, to kowanne akan layinsu za ka ga sunan shi an ɗora. Don haka ba su da wani kokwanto akan nasaba. To amma tare da haka, Shehu Tijjani radiyallahu anhu, lokacin da ya fara haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam, sai da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan ingancin nasabar shi zuwa ga Annabi Muhammad. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "Anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, wa nasbuka ila al-Hasan sahihun." Yace lallai kai ɗana ne, shakka babu, lallai kai ɗana ne tabbas, lallai kai ɗana ne tabbas, kuma nasbanka zuwa ga Sayyidina Al-Hasan abin da ka samu ɗin nan ingantacce ne. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da wannan. A mas'ala muhimmiya a nan shine mas'alar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da suke da inkari a janabin Shehu Tijjani suna gani da za su rusa mas'alar ganin manzon Allah, to da suna ganin sun rusa ɗariƙan Tijjaniya, don wannan suna yawan faɗa. Amma su sani ba zai taɓa yiwuwa ba Abin da ya tabbata a sunnar manzon Allah, abin da ya tabbata a Alƙur'ani, a zo kuma a ce wai wannan abun babu shi a musulunci, sai dai idan ana nufin shi mai maganar ya yi editin musulunci, ya cire wani abu daga musulunci, ya rage ko ya ƙara wani abu a cikin musulunci. Duk wanda ya ce a ru'uyal yaqaza, ru'uyal yaqaza babu ita a musulunci, to ya ƙara wa musulunci abin da babu, ya rage wa musulunci abin da ke akwai. Ma'ana ya ƙara wa musulunci abin da babu, don musulunci bai ce babu ru'uyal yaqaza ba, shi sai ya ƙara ya ce babu. To wannan karatun da cewa babu ru'uyal yaqaza ƙari ne daga mai magana, sannan kuma ragi ne a addini, domin abin da aka same shi a cikin addini, ru'uyal yaqaza ɗin nan, to kuma shi ya cire ta. Dalili na Ƙur'ani da dalili na sunna suna da yawa, amma daga ciki ba mutumin da zai fara karatun Alƙur'ani ya ɗauko shi cin daga Fatiha ya shigo Baƙara ya fita bai ci karo da ru'yal yaqaza ba. Mutum ya mutu a tashe shi, ya kuma yi magana, ya faɗi labari, ya faru a musulunci. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha fa amatahu Allah, qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha, qala kam labithta, qala labithtu yawman aw ba'da yawmin, qala bas bal labithta mi'ata amin, fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar mana Uzair ya mutu, Allah ya kashe shi sai da ya shekara 100, sannan Allah ya tashe shi. Sannan ake tambayar shi, wannan mutuwan da kai tsawon muddan shi? Yace ai na kwanta ne wuni ko rabin wuni. Allah ya ce masa ba haka ba ne, shekara 100 kai, kalli abincinka, kalli abin shanka, bai gayyara ba, amma kalli jakinka ya mutu har ya riddige, amma kalli yadda za mu taro shi. A nan Allah ya kashe Uzairu ya tashe shi. Karama ce ko mu'jizar annabi, idan mun ɗauka Uzairu annabi ne, yes annabi. Sannan kuma karaman jakin Uzairu, ya mutu har ya riddige, Allah ya tashe shi ya kuma sake rayuwa. Ɗaya kenan. Wani zai ce ai wancan maganan mutuwa da tashi ne. Sai mu ce, sai ce mana ai ku maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba maganan mutuwa da tashi kuke. Sai mu ce masa to baka karanta hadisan Isra'i da Mi'raji ba ne? Hadisan Isra'i da Mi'raji, dan uwa, sun nuna mana ƙarara yuyuwar haka ja'izi ne a shari'a, kuma ya faru. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hanyar shi na tafiya ya ci karo da kabarin Annabi Musa, ya ce na gan shi a cikin kabarin shi yana sallah. Annabi Musa ya rasu, an binne shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a kabarin shi yana sallah. Ba wannan ba, wani zai ce to ai wannan magana ne, mun gan shi a cikin kabari da sauransu. Sai mu ce maka ya inganta Annabi alaihi salatu wassalam da ya je Kudus, Allah ya tara masa annabawa, ya gansu, ya yi musu limanci, suna jagoranci, yana jagorancin sallah suna mamu. An lura? Saboda haka wannan ya tabbata, duk annabawan nan sun mutu an binne su, Allah ya taso ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su ga su. Kuma har gobe cewa a anshi hukunci daga wanda ya bar duniya ya mutu an binne shi, wannan hukuncin kuma ya iya zama ibada. Dan uwa, ina mamakin musulmi yayi inkarin wannan matsalar, domin a sallar da muke sallah biyar, nassoshi sun tabbatar mana asalin sallar nan guda 50 ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzo Allah mi'raji. Ya ake ta zama biyar? Rukhsa daga Annabi Musa da ya mutu an binne shi, amma gashi a sama ta shida yana nema mana sauƙin yawan salloli, a cire su daga 50 a nemi ragi, aka nemi ragin biyar, ya ce ta yi yawa har yanzu, aka sake neman ragin biyar, ta yi yawa har yanzu, aka sake neman ragin biyar, har sai da suka dawo biyar. Gashi rubuce a musulunci. Sau da haka yan uwa musulmi, ru'yal yaqaza Tabbatacciya ce a Ƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya mutu daga baya a ganshi, wannan ya inganta a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wasallam. Da haka al'ummar musulmi, a wannan babin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzan Allah. Masu kawo wannan inkari akan wannan suna yin maganganu, suna cewa ai daga cikin magabata wasu sun yi inkari, wasu sun ce ai ko da ma mai yiwuwa ne, amma yana da matuƙar wahala. Sun ce to ai yanzu ma a cikin babu yana da matuƙar wahala muke magana ai. Yanzu saboda Allah, yanzu kafin zuwan Shehu Tijjani, tun daga farkon musulunci zuwa rayuwar Shehu Tijjani, ka san musulmi nawa aka yi? Ina zaton in na ce musulmi aka yi billions, suna ban kururuta ba, wato ban yi mubalaga ba. Amma a cikin billions ɗin nan a tarihi mutum nawa ka karanta an ce maka ya ga manzan Allah? Ba su da yawa. To ai har yanzu ashe maganar da ake cewa eh, ko da maganar wasu malamai da ake kawo ana ce ko da sun ce, ko da an ce yana yiwa, amma azizun jiddan. Yes, azizun yanzu ma ya babin ƙarancin ne ai, ya wahala, yan kaɗan suke samu. Saboda mun tabbatar cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. To na kawo wannan ne a babin tabbatar da nasabar Shehu Tijjani zuwa ga Sayyidina Al-Hasan, bayan abin da aka samu a rubutu, an kuma samu da tabbacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abu da wata mas'ala da ita ma ana ake tattaunawa mafi yawa, sai ka ji ana cewa to ai ka kaddara ma maganan Shehu Tijjani ya ce ya ga manzan Allah, ai khabarul wahidi ne shi kuma khabar. To ai ko khabarul wahidi yana zama ingatacce in bai ci karo da wani asali ba, balle khabarul wahidin da ya dace da nusus na Qur'ani da sunna. Sannan duk lokacin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tabbatar da cewa ya ga manzan Allah, kai kuma sai ka ce a'a, bai gan shi ba, to kai da ka kore, kai zaka tabbatar da dalilin ka na korewa. Shi dalilin shi guda biyu: na farko, ru'yar ya kaza ja'iza ce a shari'a; na biyu kuma ya gani. Saboda kai da kace bai yuyu ba, kana da aiki guda biyu: ka tabbatar da bai gani ba da wasu dalilanka, sannan kuma ka ce ma baya yuyuwa a addini. Saboda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da tabbataccen rubutu da kuma tabbataccen tabbaci daga Annabi alaihi salatu wasalam. A haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu a garin Aina Madi, wanda yanzu yana cikin ƙasar Jazair, a shekara ta 1150 daidai. Wato yanzu muna daidai, muna kusan cewa muna daidai da cewa a shekara 400 ko aka kala 300 ko 300 babu uku ne ko 300 ba uku, dan shi zamu ce shekara 297 da haihuwar shi haka ne ko 300? Eh, da haihuwar shi, wato 1150. Idan ka cire 1447, ai zai baka 300 ba uku, wato 297 da haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shekara 297. Yanzu sauran shekara 3 mu cika shekara 300 da haihuwar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda wannan haihuwa ita ce ta kawo mana wannan babban alkhairi. Kamar yadda na faɗa, kawai maza za mu taya junan mu murna ne da samuwan Shehu Tijjani. Ba dogon majalisi za a yi ba, kawai ya zama dai mun tunatar da 'yan uwa yau ne ranan haihuwan Shehu Tijjani, yau ne munasabar ranar haihuwar Shehu Tijjani. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, albarkan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarkan hasken shi nan da ya sauka a wannan alam nan a irin wannan rana, Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga lamurran mu, Allah ya riko da hannayen mu, Allah ya kiyaye mu zamewa, Allah ya tabbatar da mu masu Shehu Tijjani na gaskiya ba na da'awa ba, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Insha Allah akwai muhadarori da maulidai da za a yi na Shehu Tijjani, wanda insha Allah za a samu tarihin Shehu Tijjani da faɗi ƙwarai bakin gwargwadon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hore. Muna cewa kowa da kowa muna taya junan mu murna da samuwar Shehu Tijjani, babban waliyi na Allah, khatimul awliya'i, al-qutbul maktum wal khatimul muhammadiyyil ma'lum. Muna fata yan uwa mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi hadiya zuwa ga ruhin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ka danna.